Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Yusuf.
Ibrahim.
Yaya mai jiki?
Da sauƙi.
Allah ya bata lafiya. Har yanzu Okasha bai dawo ba?
Yi wallahi. Ka san ya tafi interview. Kuma ba za mu damu da daɗewar da ya ba. Ganin idan ya samu aikin. Ita kanta jinyar da muke yi, muna yin ta ne da tunanin yana dab da samun aikin. Kaga sai mu shiga daga cikin tsarin da ka gaya mana na wanda za su kama biyan kuɗi duk wata-wata. Muna godiya da wannan gudunmawa. Kuma wannan zai taimaka sosai ga masu ƙaramin ƙarfi. Shi kansa jiran Okasha da muke yi, muna yin sa ne tamkar mace mai ciki wadda ba mu san abin da za ta haifa ba.
To Allah ya sa ta haifi ɗa namiji.
Amin.
Kuma Allah ya sa ya zo mana da albishir mai kyau. Wannan takarda ce da ke ɗauke da bayani akan yadda ciwon ya kama ta. Yadda halitta take girma, haka shi ma ciwon yake girma. Ya dinga haɓaka har sai ya mamaye dukkan ilahirin jikin mutum. A yanzu ina mai baƙin cikin sanar da ku cewa ciwon ya ma kama nonon mama guda ɗaya. Amma insha Allah za mu ci gaba da bata magunguna yanda ciwon ba zai mata illan da ya saba yi wa sauran mutane a baya ba. Kuma insha Allah za a yi nasara. Idan Okasha ya zo ka bashi takardar nan. Magungunan da na baka ɗazu, idan ta tashi a sake bata. Allah ya bata lafiya ko?